Yau ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya dawo daga ƙasar Algeria domin zaman tattaunawar da suka yi a tsakani, wanda zai bada ci gaba a tsakankanin ƙasashen, haɗe da zaman ƙara samun shaƙuwa da kuma mutuntaka a tsakani. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yau ne dai Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya dawo daga cikin ƙasar Algeria, wanda ya tabbata da cewa an je an yi zama kuma an fahimci juna a tsakanin Firaministan ƙasar Nijar ɗin da kuma shi kansa a shugaban ƙasar Algeria, wanda yake sun ya kai wannan ziyara ne ta ban girma a ƙarƙashin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, General Abdulrahman Tchiani. Na sani kun sani da cewa shugaban ƙasar Algeria ya aika da wakilai zuwa ƙasar Nijar domin su je su tattauna a dangane da yadda za a ci gaba da mu'amala tsakanin ƙasashen tun bayan juyin mulkin sojan da aka yi a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda a takaicen takaicewa dai har aka samu cimma wata matsaya a dangane da cinikayyar man fetur ɗin ƙasashen, wanda har ya kasance ƙasar Nijar ta amince za ta ci gaba da bawa ƙasar Algeria a ɗanyen man fetur ɗin, wanda za ta ci gaba da ƙaruwa da hakan, wanda ita ma kuma ƙasar Algeria za ta ci gaba da siya tana biyan ƙasar Nijar ɗin kamar yadda ake yin cinikayya tsakanin ƙasashe, wanda wannan yana ɗaya daga cikin tattalin arzikin ƙasar Nijar wanda take alfahari da shi. Wanda a cikin tattaunawar a wannan lokaci ƙasar Algeria ta yi roƙo akan cewa a batta ta a bar ƙasar Najeriya da cewar ta fito da wani babban bututun mai wanda zai fito daga cikin ƙasar Nijar ɗin ya zo ta Najeriya, ya kuma zo ta ita kanta ƙasar ta Algeria, wanda aka yi hakan an yi matuƙar taimakawa ƙasar Nijar da kuma Najeriya da Algeria, wanda za su ci gaba da zumunci a tsakankanin su na cinikayya. Wanda wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Akan hakan shi ma firaministan ƙasar Nijar ɗin Ali Lamine Zeine ya je kai ziyara ta ban girma a fadar shugaban ƙasar a Algeria, wanda ya tabbatar da cewa an samu zaman lafiya mai tushe a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Algeria, wanda yanzu kuma Allah ya mai dawowa bayan tattaunawar da suka yi akan cinikayyar da za su fara a tsakanin ƙasashen. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau akan ƙasar Nijar ɗin a dangane da kai ziyarar da Firaministan ƙasar Nijar ɗin ya yi Ali Lamine Zeine zuwa ƙasar ta Algeria. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.